Mene ko ina ana dacewa, amma baka san ina zaka dace ba. Ko ina ana dacewa in dai wurin Annabi ne, amma baka san ina zaka dace ba. Wallahi baka sani ba. Yanzu kaga zaman mun nan yanzu ba wanda ya sani. Kaga kila sai ka dubi wannan ko wannan, kai kana kallon shi Malam Suleiman, ko kana kallon wannan Halima, ko kana kallon wannan shi Malam Abubakar. Kai a idan ka kana kalli, amma ba mamaki Annabi ne ya tasarrufi a cikin su, saboda Allah ya ce wa alamu anna fikum, to Annabi fa na cikin mu. Saboda haka in son samu ne, Shehu Yusufun Nabahani, Allah ya kara mushi yadda, wanda mutum huɗu su ne kawai Shehu Ibrahim ya ce suna firgita shi in dai yabon Annabi ne. To mutum huɗu kawai Shehu Ibrahim ya sha ya suna gaban shi, amma in ba su ba ku kai wa yana cewa wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani mimman yarumu Muhammada. To amma mutum huɗu Shehu Ibrahim ya riga ya cire hula a kansu. Saboda haka Yusufun Nabahani yana ciki, Shehu Busiri yana ciki, Hassanu yana ciki, Ubayyu yana ciki. Su hudun kenan. Kana ji a ce an ci ne bashi, ka ce wanda Shehu Ibrahim ya ce a shiga bugo mun waya. To na gaya maka, biyu sun rayu da Annabi, biyu kuma bayan Annabi Allahu alaihi wasallam. To shi Shehu Yusuf Nabahani a cikin Anwarul Muhammadiyya yana cewa Allah ya ji kan mutumin da ya riƙi da rekun maulidi idi gare shi. Me yake gaya maka? Duk da ka je ana maulidin Annabi, je ka. Kuma in kana da wayo, kar ka je haka, ɗauki abin hidima ka miƙa. Kana miƙa wannan ba wani ba ne, Annabi ne zai karɓa. In ko Annabi ya karɓa, wallahi ka huta. Don me? Ka ba da ne don Annabi. Saboda haka Allah ya sa mun dace, Allah ya karɓa mana. Na to Allah ya sa mun dace, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa ba wannan zaman na ƙarshen mu ba. A zo shi MC namu shine Alhaji Usman ya gabatar da buƙatar babban ɗan uwanmu, shine limamin Gudungu, Allah ya ƙara mashi lafiya, da shauran 'yan uwanmu, cewa an nemi addu'a da shauran 'yan uwa. Duk kowa ya nemi addu'a akan buƙatansa, akan wato damuwansa. Allah ya dubi sirrin wannan zama ya biya ma kowa buƙatansa. Duk wanda ya yi hidima, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya biya. Kuma ni ma ina ƙara addu'a kan almajiran makarantar nan, Allah ya masu albarka, Allah ya ƙara musu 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 albarka. Kuma abin da zan faɗa a ƙarshe, ko almajirai ku yi haƙuri da juna, ku bi malam kamar yadda malam ya bi shehin shi. Kada ku yi garaje. In kana tare da shehin ka, shi Allah ya haɗa ka da shi. Kada ka yi garaje ka ce kana so kai ma sai ka shehi. To irin wannan yakan hana mutum ya samu biyan buƙatar shi. Kai dai bi shi kawai, bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu fal qawmu hadha qalu. Gwargwadon son ka da shehinka, to gwargwadon madadinka da shi. Yadda kake son shi, in wannan ya fi ka son shehi, to wannan dole ya fi ka samun madadin shehi. Wannan haka Allah ya ijiye haka. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya wuce kowa, ya fi kowa son Annabi, shi yasa madadin shi ya wuce na kowa. Saboda haka ɗan uwa mu, ku kama hidima. Wanda karatu Allah ya sa inda hali ka haɗa hidimanka da karatu. Amma an ba hali, to ita hidiman kawai. Abu kaza ka fita waje, ka san malam yana son shi, kawo. Abu kaza ka fita waje, ka san malam yana son shi, kawo ma malam. Shikenan. Wallahi in kuna da kuɗi ku haɗa kai, a ta duk maulidi kuɗin kawo malam rigan maulidi. Wallahi wani mutum ya ɗinka ma Annabi riga, Annabi ya ce ni zan baka riga aljanna. Kaga wannan ana faɗin falala fani na fa'i.